Makiyaya da manoma dai 'yan uwan juna ne, kamar ɗan juma ne da ɗan jummai, wanda kowane ɓangare na buƙatan ɗan uwansa. Amma mafi akasari lokutan da amfanin gona ke nuna, a lokacin ne ake samun hatsaniya tsakanin 'yan uwan biyu, bi ma'ana a inda yake haifar da matsaloli wani lokacin har ya kai ga asarar rayuka. Shi sa wasu suke gani cewar a maidawa sarakunan gargajiya da kima da darajarsu kamar yadda aka sani tun farko, domin su suka fi kusa da talaka, su al'umma suka sani. Yin hakan zai kawo ƙarshen wannan matsalar. Muhammad Ahmad Cika Soron Adamawa kuma hakimin Yola shi ke zama shugaban ƙungiyar nan na Miyetti Allah da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Ya bayyana mana irin ƙoƙari da suke yi domin ganin cewar sun shiga tsakanin makiyaya da manoma, musamman ma a irin wannan lokacin.
Hakika kullum abun da muke kirawo ga jama'a, musamman lokacin damuna hakan nan tsakanin makiyaya da manoma. Ko kwanan baya na haɗa makiyaya da manoma muka zauna a nan. Wato babban abun rashin haƙuri ne a tsakanin bil'adam. Shine kullum kuma ina gaya musu a kai zuciya nesa.
A zantawar mu da ɗaya daga cikin wasu manoman, Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura, da ya kasance ɗaya daga cikin manoma a wannan jihar ta Adamawa, ya ce fa waiwaye adon tafiya.
Inda yau gwamnati za ta sa hankali a gurin bawa sarakunan gargajiya darajansu, ta mayar musu da martabobinsu, duk wannan abu ba zai faru ba. Ba abun da zai faru. Yau idan aka ce hakimi zai kira mutane, talakawa su amsa mishi, duk wani mai laifi ba zai buya ba. Amma shi hakimin ma ba ɗauke shi yana daraja ba, yana iya yin abu. Ciyaman na ƙaramar hukuma ya kira shi, ya gaya mishi maganganun da bai dace ba, ya hana shi kuma aiwatarwa.
Alhaji Garba Baban na Palace mahauci kuma makiyayi ne, shi kuwa cewa ya su sanda suka tashi sun tarar da sarakuna suna taka rawa matuƙa ta wajen wanzar da zaman lafiya a tsakanin al'umma.
Wannan abu ne mai muhimmanci wanda daman masarauta shine a wuyanta, ta daidaita kowanne kisa da talaka da mai kuɗi da waye, ta nuna a samu a zauna lafiya. Ba abin da ya fi zama a jiha irin wannan. A daidaita kowa da kowa, muna so dama a koma irin da. To wannan shine maimakon abin da ake da muna yara muna ƙanana. Duk abin da ya faru za a zo gurin sarki a gaya maka yanda za a gaya, sai mu murna mu talakawa. Wannan gyaran shine mafi sauƙi. Dama abu ana barinsa a gida ne a tafi jeji. Dan duk abin da ka sani, mai unguwa a bashi darajarsa, dagaci a bashi darajarsa, hakimi a bashi darajarsa, sannan a zo gun sarkin yanka. Tun fil azal ma shi muka sani.
Manoma na zargin makiyaya da shiga gonakinsu, kana kuwa su kuwa makiyayan ke zargin manoman da cewar sukan yi shuki a kan burtali. Abin jira dai a gani, matakan da ƙungiyoyi da mahukunta ke yi ka iya yi wa tufkar hanci. Auwal Bobbo, Mai Biredi TV daga Yola.